بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Muna sharhi ne akan wannan aya din, lokaci ya kubce mana. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi dangane da wasu daga cikin muminai irin su Abdullahi bin Salam da jama'arsa waɗanda suka musulunta daga cikin Yahudu. Aka samu shugabannin Yahudawa suka je suna ta gaya musu bakaƙen maganganu, suna cutar da su. Allah ta'ala yake cewa lan yadurrukum illa adha, ba za ku iya yi muku wani cutarwa ba sai dai na fatar baki, sai cutarwar da baya da tasiri. Wa in yuqatilukum, in kuma suka kuskura suka ce za su yaƙe ku, yuwallukum al-adbara, za su ba su baya, kuma la yunsarun, sannan ba wanda zai taimaka musu, Allah ba ya tare da su. To mun yi bayanin wannan da irin abubuwan da su suka dinga yi, da yadda Allah subhanahu wataala ya ainihin buga musu kaskanci duk inda suke. Aka ce Yahudu a duk inda suke ba za su iya rayuwa ba sai a ƙarƙashin wasu. Wane Yahudu? Yahudu da suka bi tsari na faɗa da saƙon annabawa, wanda suka ɗaukan makansu sai sun ga bayan addinin Allah a bayan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duribat alaihim dhillatu aynama tuqifu, an buga musu wulaƙanci da ƙasƙanci a duk inda suka samu kansu. Ba sa iya rayuwa illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai da wani alƙawari daga Allah ko da mutane, wato ba za su iya dogaro da kansu ba. Zuwa nan mun yi bayanin sa. Muna bayani ne akan waba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana, cewa a ƙarshe sun koma baya da ainihin fushin Allah, sun jawo kansu fushin Allah sakamakon ci gaba da faɗa da addinin Allah. Sannan aka buga musu kaskanci da talauci. Wa ala hadha anna al-yahud bi sababi iqamatihim ala al-ma'asi, akan haka ne za mu ga cewa su Yahudawa saboda tsayuwarsu akan saban Allah wa tamadihim fi dhunub, da shuɗe wasu da dage wasu akan zunubai, usibu bi amrayn, sai gashi an samar da su jarabu da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, uridu min janibil mujtama, sai aka kore su daga al'umma, aka kore su, suka zama ba su da kima. Akwai lokacin da bai hude aka hana, za a ga mutum ya rubuta a bakin shagonsa hatta a ƙasashen Turai, irin wanda ke tsanan karnukan na ya ce to shago na fa banda kare da bai huɗu, waɗannan jinsin guda biyu ga su shigo min shago, ana danganta shi da kare. Da gaske ne sun samu kansu a kan ƙasai saboda fitina ne. Lokacin da suka dami Hitler, suka zama mai masifa, suka karya ƙasar shi, ya zama sai ya haukace kawai, ya dinga kisan ƙare dangi, haka ya dinga musu, yana son sai ya ƙarar da su. Aka kore su duk ƙasashe, sai da suka zama mambuzai duk inda suke koren su ake yi. Me ya jawo musu wannan mummunan halin? Mutane ne waɗanda yake tun zamanin annabawa kakanninsu na farko, in kai kissarsu dangane da Annabi Musa za a gane cewa mutane ne wanda suke suna da taurin kai. Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace su daga yanka na kisan gilla daga abin nan Fir'auna. Aka tsamar da su so ga mu'jizar da sauran al'umma ba su gani ba. A gaban su aka yi, a gaban su Fir'auna ya zo da rundunar shi, yanayin ya tanne su, suna fuskantar tekun da ba wanda ya isa ya rayu. Annabi Musa ya ce musu kanku da mutum da Allah na ya ce mu yi nan, to ni Fir'auna ya zo yana bin su bayan da za su gaba teku bayan Fir'auna.
Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya bigi hanya saboda kabilanci tun dangin sannan 12 na 'yan annabi Yakubu dole ba sa ga maciji a tsakani. Komai za a yi musu sai an samar da 12. Kowane jinsi sun san tushen su ɗaya, asalin su ɗaya. To hatta hanyar tsiran ma da aka bugi wajen sai hanyoyi 12 suka bayyana. Lokacin da suke neman ishi, wa izu sarka Musa, lokacin da suke neman Annabi Musa ya shayar da su, ya bigi abin nan, Allah ta'ala ya ce bigi dutse, da ya buga menene bayyana? Fanfajara isna ashara aina kad alima kullu unasin mashrabahu. Suna da kabilanci har a su da su ma. Ko ne in gida ɗaya ƴaƴan wani su namu za mu sha wannan. Haka aka dinga yi musu ba. Mutanen nan bayan an musu mu'jizar da ba a taɓa yin irin ta ba, sai ku gaba ɗaya aka dakatar da shi. Ruwa ya tsage ya tsaya ga shi nan kamar tsauni, suka bi cikin rairayin ƙarƙashin ƙasar suka tafi suka wuce. Sai da na ƙarshen bani Isra'ila ya fita, su kuma na Fir'auna ya shigo don wauta, ya san ba da shi ake yi. Na ƙarshen shi ya shigo cikin tsakiyar ruwan, sai ruwan aka ce mishi ya haɗe, ya haɗe. A gaban sa ta wannan, amma kafin ka ce kwabo suka hango wasu suna bautan gunki, suka ce ijin Allah na ila kamalin wasa mana gunki mana, kamar yadda waɗannan ke da gunki. So fitsararru ne a tsawon tarihi, mutane ne wanda suke zama fitina a cikin al'umma, duk duniya an sani. Ke yasa aka dinga neman ina za a samu musu gari, kamar yadda Imam Khomeini ya kira Yesu da kansa, aka je aka dasa su a tsakiyar musulmi saboda su cutar da mu. Su turawa suka yi ta ƙoƙarin suna tura su su fice mun saboda matsaloli ne a ƙasar. Suka zama mambuzai. Allah ta'ala ya faɗi wannan dangane ne cewa an kore su daga cikin al'umma, turidu min janibil mujtama, an kore su daga al'umma. Wa halla alaihim ghadab Allah subhana, sannan fishin Allah subhanahu wa ta'ala ya same su. Shine abu na farko. Zaniyan abu na biyu, inna hadhihi alhala, wannan hali din, ay azilla, kaskancin, asbahat tadrijan sifatun zatiyya lazimatan lahu. A hankali a hankali sai ga shi ta zama wata sifa ta zati wanda take lizimta su. Duk inda suke suna cikin kaskanci, duk yadda suke kaskanci ya kewaye su. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su da wannan lazimatun lahu hatta annahu ragama kulli ma yamlikuna min imkanat wa qudrat. Sai ga shi da abin da suka mallaka na ƙarfi da fawa da ai tattalin arziki suna da shi, wa qudrat maliya wa siyasiyya, da ƙarfin tasiri a gwamnatocin mutane na siyasa. Yau a Amerika duk wani shugaban da ya samu matsala da su sai su kayace ko mun karfinsa. Lokacin Clinton da ya nemi ya ɗan sassaucewa cewa rashin adalcin nan da ake wa Falastinawa ya yi yawa, ya ɗan nemi musu taurin kai, sai suka ce yaho mishi waya akwai wata karo da ya nema ta ji wani musu Amerika ya taɓa yin zina, saboda haka wannan laifi ne yin zina. Gaji wai a yau ba Amurka shi ne zina laifi. Saboda haka sakamakon wannan matar, shi kuma da yake yaki yana da baki, tsohon lauya ne, oreto ne, sai da ya sa mutane kuka a jarida. Ya yi magana ya ce yana roƙon Amerika ya yi ne ya ansa kuransa, ya yi maganganu da zukatansu. Yan majalisar da Yahudawa suke ɗaure gindi suna son su tsige shi, suna tsoron fushin talakawa, cewa yanzu fa muka tsige shi talakawa kuma za su magani. Sai to an ji an yafe ma. A lokacin wannan matsalar ta taso ne saboda ya yi ya ga rashin adalci ne yawa. Bature ne, amma wasu daga cikinsu za ka yi akwai Yahudawa wanda zanga-zangar Kudus da su ake yi a yanzu haka, suna ganin wannan jinsin su ne suka yi musu, suka zama musu ɓata gari, jinsin sahari na wa'annan wa'anda suke ɗaukar kansu abin nan zayani su ne matsalar duniya a yau. Duk wata fitina a duniya wallahi da hannunsu, ka tuhume su duk inda ka ga akwai fitintunu a duniya da hannun wayannan mutane. Wannan hakika ne. Allah subhanahu wataala yake gaya mana su tun shekara 1400, saboda sun zama Ɓata gari a al'umman manzo sun wahalar da musulunci sosai da musulmi. A matakin farko Allah ta'ala ya sa musu ƙasƙanci duk da tasirin da suke da shi na siyasa, sai gashi yash'uruna bi haqaratin zatiyya, amma tare da haka suna jin wani wulakanci a zuciyarsu, a zatinsu, wa saghar batini, da kaskanci a can cikinsu. Wa hadha huwa ma yushiru ilayhi qawluhu subhanahu iz yaqul, wannan ne abin da yake ishara faɗin Allah inda Allah yake cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. An buga musu kaskanci ne, zalika wannan ko ya faru ne bi annahum kanu, saboda sun kasance yakfuruna bi ayati Allah, suna kangarewa ayoyin Allah, suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya'a, suna al'umma ta farko wanda suka fara kashe annabawan Allah. Kashe annabawan suke yi, sun tabbatar da cewa wannan annabin Allah ne zai kashe shi. Akwai al'ummar da tafi wannan lalacewa? Allah ta'ala ya ce suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. Zalika bima asaw, wannan kuwa saboda laifin da suke da saban da suke yi, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ta'addanci, su ne farkon yan ta'adda. ولذلك يشير سبحانه إلى علة هذا المصير. Da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ishara zuwa ga sababin da yasa suke da wannan mummunan makoma din al-aswad, wanda yake baki kirin, allazi lazima al-yahuda wala yufariquhum, wanda yake lizumta irin wannan Yahudawa kuma baya rabuwa da su. Innahum lam yusabu bima usibu bihi min dhilla wa maskana. Lalle Yahudawa ba su sami abin da suka samu na kaskanci da talauci da bala'i ba, wa haqaratin wa sigar, da kaskanci da kankanciya, li asbabin qawmiyyatin unsuliyya, ko saboda sababi na yan kabilanci na yan kasanci da ire-iren wannan, au ma sha ba zali da makamancin haka ba, a'a, bal lima kanu yartakibuna min al-a'mal, saboda abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Na farko sun kasance kanu yunkiruna ayatullah, suna inkarin ayoyin Allah, wa yakzibuna biha, suna ƙaryata su. Abu na biyu, yusirruna ala qatl al-anbiya al-hudat, suna dagewa wajen kashe annabawa masu kawo shari'a, allazina ma kanu yuriduna siwa inqadhin nas, wanda annabawa ba wani abu suke nufi ba face ainihin tsarkake mutane da tsamar da mutane daga ainihin duhun zalunci, min al-jahl wal khurafa, su raba mutane da jahilci da ainihin khurafa, abin da yake menene koma baya da tatsuniyoyi da abin da bai da asasi, wa takhlisihim min ash-shaqa'i wal ana, da raba al'umma daga tabewa da wahala. Amma tare da haka mutanen da suke kashe annabawan Allah. Abu na uku, innahum kanu yartakibuna kulla fi'lin qabih, sun kasance suna aikata duk wani mummunan aiki, wa yaqtarifuna kulla jarimatin nakra, suna aikata kowace jarima mummuna wanda ake ki, wa yumarisuna kulla waldin fadi, duk wani irin zalunci mummuna za ka samu da hannunsa a ciki, wa tajawuzun ala huquqil akharin, da ainihin wuce gona da iri akan haƙƙin sauran mutane. Haka suke a ɗabi'arsu, wannan aikin su ne. Wala shakka anna ayya qaumin yartakibuna mithla hadhihi al-umur, ba shakka cewa duk wata al'umma wanda suke aikata irin wayannan al'amura din, yusabuna bi mithli ma usiba bihi al-yahud, za su samu abin da aka samu Yahudawa suka samu, wa yastahiquna ma istahaqquhu min al-azab al-alim, suna cancantar irin abin da Yahudawa suka cancanta na azaba mai raɗaɗi, wal masir al-aswad, da makoma wanda take baka. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa laisu sawa'a min ahli al-kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati Allah ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Malamai suke cewa sababin saukan wayannan ayoyi din, kamar yadda zuwa tafsirin Majma'ul Bayan, cewa lokacin da Abdullahi bin Salam Da jama'arsa suka musulunta, sai manyan malaman Yahudawa suka ce ma amana bi Muhammad illa shararana, ai ba wanda shararuna, ba wanda ya imani da Annabi Muhammadu sai wanda suke mafi sharrin al'ummu, suka shiga cutar da su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da laisu sawa, ba dai su sawa, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Tafsiri shine musulunci da abin da yake banta da shi na bahasi akan gaskiya. Ba da kulli zalika azammu lil yahud, bayan duka irin wannan sukan da aka yi wa yahudu, allazi tadammanathu al-ayatu as-sabiqa, wanda ayoyin da suka gabata suka kunsa, bi sababi mawaqifihim masina, saboda irin matsayin da suke ɗauka wanda yake mummuna, wa af'alihim zalima, da ayyukan su wanda yake abun zargi. Najidu alqur'ana, za mu ga alqur'ani kama huwa sha'anuhu da'iman, kamar yadda yake kullum haka yake shi alqur'ani, yura'i janib al-adl wal insaf, yana kiyaye ɓangaren adalci da ainihin gaskiya. Fa yahtarimu kullu man tanazzaha an dhalika suluk al-banin, yana girmama duk wanda ya tsarkaka daga wannan halin wanda yake abin zargi, ko da ba Yahude ne, ba dukkan Yahudawa ba ne suke da wannan mugun halin. So mu koya daga Alkurani jama'a, idan wata daga cikin al'umma ta yi saɓani da kai, kana da matsala da ita, kaka hukunta kowa da kowa. A'a, kai adalci, kai adalci, ka hukunta mutum daidai laifinsa, daidai abin da yake. Yake cewa haka Alkur'ani yake yana kiyaye daraja da kiman wanda duk ya fita daga irin wannan mummunan aikin allazi sara alaihi yahud, wanda Yahudawa can suke yi. Wa yu'linu bi saraha annahu la yu'allimu dhalika al-hukm, sannan Qur'ani yana bayyana mana da saraha fili karara cewa hukuncin da yake da shi bai game kowa da kowa ba. Wa annahu la yumkinu an-nazara ila al-jami' bi nazaratin wahida, ba ma iya kallon kowa da kowa kallo iri ɗaya. A'a, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba ka musu hukunci ɗaya. Duna tafriq baina man qama ala tilka al-fi'al, ba tare da bambancewa ba tsakanin wanda ya tsayu da irin wancan aikin mummuna, wa baina man gadaraha, da wanda ya barta, wa talaba al-haqqa, ya nemi gaskiya ba. ولهذا يقول saboda haka Allah ta'ala ke cewa laisu sawa, ba daidai suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, a cikin ahlil kitabi akwai wasu al'umma, akwai wasu jama'a qa'ima, wanda take tsaye, yatluna ayatullah, suka tsaya suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin tsakar dare, wa hum yasjudun, kuma za ka same su suna hali na sujjada a cikin dare. Wannan na nuna mahimmancin sallar dare. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan domin ya yi ishara. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnonin da mutanen mu kaka da kakanni suka gina a kai da. Jama'a matasa, mu ƙoƙari mu koma rayuwar mu ta baya. Da iyayen mu da kakanni, da malami da wanda ba malami ba, wallahi ba sa wasa da sallar dare. Shi yasa kaga har yanzu akwai kiran sallar fari da na biyu. Suna kiran sallar fari ne saboda cewa wa ɗan uwansu ba da azumi kawai ake wannan ba, cewa yanzu lokacin sauri yayi ne, ma'anan shi wa bil ashari hum yastaghfirun, saboda shi ne lokacin da aka fi son bawa ya tsayu da istighfari da kusanci da Allah, awa ɗaya na ƙarshen dare. Awa ɗayan nan na ƙarshen dare shi ya fi kowanne a juz'in dare amfani. Mutan da saboda ba su shagalta kansu da kalle-kalle mara amfani ba. Amma yanzu muna da kayan alat ko, saboda haka sai ka ga matashi ya kai ƙarfe 2, 3, ba wai da azumi ba, haka yake daɗi inda azumi ne za mu ce saboda ibadu da sauran abubuwa. A'a, ba azumi ba, haka rayuwar shi take gaba ɗaya, ya sa kayan kallo. Lokacin da ya kamata a raba dare da ibada, a lokacin kuma zai je kwanta. Wannan duk wasu abubuwa ne wanda yake ba wani lokaci ko wani ya shiga ya yi ta abin nan kalle-kallen menene cikin yan channel ne, cikin waye, abubuwan da ba zai kare shi da komai ba, ya sarrafa lokacin shi a banza, baya gina kansa. In mutum yana so ya samu kamala, akwai fa'idoji na likitanci na sallar dare wanda a kai kanka a lafiyarka.
Mutumin da yake raba dare yana sallah, da wuya wasu irin mugayen cututtukan nan su same shi, saboda training ne a daidai lokacin da jiki na wasu yana kwance, duk wani abu yana daskare a jikin. To shi lokacin da zai tashi a irin wannan lokacin da iskan asuba mai kyau, iskan lokacin sahur mai amfani yana motsa jikinsa, to akwai lafiya. Akwai wanda suka rubuta littafi akan fa'idoji na likitanci akan sallar dare. Fa'ida kuma na ruhi dama yana sa hasken ruhi, sannan yana kawo arziki a gidan da ake wannan. Gidan da ake raye da yin ibada, mala'iku sukan yi irin wannan gidan addu'a, suna sha'awan wannan gidan saboda za su wuce gidaje su gan shi cikin duhu a cikin dare. Kowane gida yana duhu, amma gidan da aka samu mutum ɗaya a gidan ya tashi yana sallah, to su daga can yadda muke hango taurari suna haskaka mana, haka irin wayannan masu sallar dare ke haskaka gidaje. Za a ga ba za su wuce ba sai sun tsaya sun yi wa irin wannan gidan addu'a. In mutum yana so ya rabu da mugun talauci, sallar dare tana maganin talauci, mugun talauci da za ka da sai shi yasa za ka mutum talaka ne, amma wallahi yana da rufin asiri. Ka lura da talakawan da da na yanzu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Shi ne shi wannan talakan ya saba tsakar daren nan zai tashi zai roƙi Allah, kuma lokacin karɓar addu'a ne. Shi yasa ko da Allah bai kaddara mai zama attajiri ba, mai kuɗi ba, to kuma Allah zai kaddara mai rufin asiri sa ya fi ƙarfin ya je na maula gidan wani. Abin da yake buƙata na rayuwa za a yana da shi, shi ne rufin asiri. In matsalar sa ta tashi, za a ga bai taɓa tara 100,000 na shi, amma sai ka ga ya hidimar 500,000, ba kuma a dunkule suke zuwa ba, kaɗan kaɗan. In harka ta zo matsala, sai ga Allah ya buɗo mai kan wannan mai kaza ya kawo ta hanyar kaza, wannan ya zo, sai Allah ta'ala ya sa ka gani, sai ya fita wannan, ya samu wannan rufin asirin da Hausa suke cewa. So kada musulmi mu fara, in mutum da baya yi, to ya koya daga azumi. Lokacin da mutum yake yi da azumi, Allah ya taimake shi, za ka ga su sallar da muke cewa ba irin wanda ake damun mutane ba. Musulman nan da suke ba ma sa bari wani ya sani, saboda lokaci ne na sirri tsakaninka da Ubangiji. Kada ka saba wa kanka da wasu al'adu da suka shigo mana yanzu. Haka kawai makocin yana so ya bacci, ka zo ka sa lafiya ka tana shi bacci, wai kai kana sallar dare. Wannan abin al'adu ne sababbi da suka shigo, kuma baka isa ka ce lokacin annabi haka ake ba, baka ce, saboda lokaci ne harka ta riya a cikin sallar dare kuma ta fi hatsari. Yi ƙoƙari in za ka yi wannan ibadojin ka zama daga kai sai Allah ka, sai wanda ya gani ba kai Kano mai gani ba. Amma lokacin da ka ɗaga murya kana rera karatu, ka tashe daga wani ya ganta kuma shi ne ya tafi da rabin saƙon. In ka yi sa'a kenan riya ba ta zo ba, saboda riya suna iya shigowa. Akwai wani mutumin da aka rawaito, suna faɗi malaman tarbiyya na akhlaq, cewa ya shiga masallaci zai sallar shi kadai ne zai, ya faru a tarihi. Yana Allahu akbar, sai ya ji an buɗe ƙofa. Haba malam, ai sai kan ne mai gyara murya ya shiga tilawa, ya yi ta sallah har kusan a salati. Sai da ya gama sai dan waiga ya gama wani malami ne kuma ya shigo, sai ya ga shekare ne sanyi ya ishe shi, ya ga ruwa, ya ga ƙofar masallaci a kusa, sai ya zo ya dan raɗe, sai ya waiga ya ce yanzu tun farkon dare nake ta wannan ibadar banza saboda kare. Shi ya san cewa ya ne zai burge shi saboda ya yada da safe a cikin makotan ai wannan mai ibada ne ya yi kai ibada. To Allah ba rabon Allah ne. Riya tana da hatsari sosai. Duk abin da zai kai ka gari kauce mai da kai ibadar da za a samu ribar da kake yi ta kwata-kwata, saboda ita ruwa riya karamar shirka ce, kuma daga ƙanƙani ne ake zuwa ga babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga aikata riya, ya sa mu cikin masu aiki da ibadoji. Yake cewa Ummatun qa'ima yatluna ayatullah, a cikin su akwai al'umma tsayayya wacce ke karanta ayoyin Allah, ana al-layli wa hum yasjudun. A tsakiyar dare kuma za ka same su suna sujjada, wato suna yin sallah da daddare. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yu'minuna billah, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf. Mun ji ci gaba da wancan bayani, suna horo da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, sannan suna hani ga mummuna, wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa cikin aikata aikin alheri. Allah ta'ala ya ce wa ula'ika min as-salihin. To irin wayannan su ne ke cikin salihai, wato salihan bayi, bayi managarta. Sun kana son ka zama cikin nagartattun bayi, ga sifansu, ga sifansu. Wa bi hadha yatawarra al-Qur'an al-Karim an idanati al-unsur al-yahudi kafa. Ita da wannan ne za mu ga Alqur'ani yana tsantseni wajen sukan dukkan jinsin Yahudawa gaba ɗaya. A'a, ba duka ɗaya ba ne. To me yasa mu musulmi ba za mu koyi haka nan ba? Idan mutum ɗaya dan wata ƙungiya ya yi laifi, ka gani, sai ka ce duk yan ƙungiya haka dan ne, ka ce wani na gani shi ne, ko ɗan addini kaza, mutum ɗaya ka gan shi da laifi, ka ce duk yan addinin kaza. Wannan irin hukuncin babu adalci a ciki. Ka hukunta mutum wanda ya yi. Wala taziru waziratu wuzra ukhra, nauyin laifin wani baya shafan na wani. So Alqur'ani yana koya mana adalci, cewa shi baya su san dukkan jinsi, bal yurakkizu ala af'alihim wa amalihim. Shi Qur'ani yana tarkizi ne akan ayyukansu, haka yake yi. Sai sa lokacin da wasu ke tuhuman mu, mu ne in shi abin mu faɗi aqidan mu da kanmu, suke tuhumar mu, suke cewa ɗan Shi'a na zagin sahabbai, sai mu ce wallahi ƙarya ake mana, ƙarya ake mana. Ɗan Shi'a na tsine wa sahabbai, sai mu ce wallahi ƙarya ake mana, sharri ake mana. A zo a ji menene muke faɗa. Mu a wajen mu ba ma zagin abokanai iyayenmu, ba ma iya zagin su, balantana abokanan manzo. Ba ma yi zagi a wajen mu, haramun ne. Sannan Imamu Ali fito fili lokacin da ake zagin shi, ɗan Shi'a suka ji waɗanda suka asasa zagin shi, suka nemi sarama. Kuma dukkan musulmi sun sani cewa ya faru a tarihin addinin nan, an samu wani sarki wanda ya ƙirƙiri zagin Imam Ali da Hassan da Husaini da Fatima ta Zahra, sai da aka shekara 80 ana yin wannan. Yara a nozari aka dinga koya musu tsine wasu Imam Ali. Saboda haka matasa, ƙananan yara suka tsufa a kai, yara dattijai suka mutu akan zagin Imam Ali. Dukkan mimbarin musulmi, gabas da yamma, kudu da arewa na duniyar musulmi, sai da ka kai ma duk limami in ya zo ƙarshen huɗu shi ta sallah sai ya tsine wa Imam Ali, ya tsine wa mahaifiyarsa, ya ce Allahumma la'an Aliyan wa abahu wa ummuhu wa zawjatihi wa banayhi. Allah ka tsine wa Ali da babansa da babarsa da matarsa da 'ya'yansa. Wace ce matarsa? Fatima ta Zahra. Waye 'ya'yansa? Hassan da Hussein. Al'ummar nan malamai sun san an yi haka wallahi, amma ba suna gode wa wa'ancan da suka yi, suna tare da su. Sai mu ɗan Shi'a waɗanda aka shekara 80 ana zagin imamanmu, wai mu ne yau tarihi kalli yadda farfaganda take juya gaskiya, wai mu ake cewa muna zagi. Kaddara ka samu wani ya fusata saboda ya ga wani ya danne jikan manzo Allah Imam Husaini, ya sa gatari ya danna kansa, ya ce Allah ya tsine mai, ya zage shi. Ka ce a duk muna zagin sahabbai, a mun tsine wa irin wannan. Kuma tsinuwa Alƙur'ani ne koya mana. Allah ta'ala ke cewa ulaika yal'anuhumullahu. Mun yi koyi da Allah, mun yi laifi. Wa yal'anuhumul la'inun, wa yal'inun mu ne da mala'iku da mu.
Akwai wasu nau'o'i na laifi za ka ji Allah ta'ala ya ce ula'ika, irin wayannan, yal'anuhumullah, Allah yana la'anar. La'ana laifi ce a Qur'ani. Allah ne ya fara yin laifin irin wannan laifin. A'adana Allah wa iyyakum min al-qawl al-kufr. Shi kenan ya zama ne abin nan, saboda shi wanda ya kisan, shi wanda ya zubar da jini ayan annabi, ya zo saboda ya samu mulki ya kirkiri ƙarya da gaskiya ya yaɗa ta, shi kenan sai kowa ya ji laifinka saboda ne kake tare da wannan. Babu wata al'umma, babu wani ɗan adam da aka yi wa abin da aka yi wa manzon Allah. Annabi ne kadai mutum zai da awon yana son sa, kuma a daidai wannan lokacin yana son makishin 'ya'yansa. Babu wani mai girma, wani mai sarauta, wani mai mulki, wani attajiri, wani shugaba da mutum zai zo wajen shi nuna ai ina son ka sosai, amma ka ga wani da ya kashe ɗan kan nan, wallahi aboki na ne, suna kiri, Allah ya ji ɗai, yana mai addu'a, bai sa an fita da shi daga gurin. Munafiki ne wannan. Annabi kada yake wa haka. A daidai lokacin da mu ɗan shi muka ce a kwakwalwar mu ba za ta iya haɗa biyu ba, ta iya san annabi a daidai lokacin da take son manzon Allah, kuma tana son makikan ƴaƴan manzon Allah, wayanda suka cutar da ƴaƴan manzon Allah, wayanda suka yi musu kisan gilla. Mu ba za mu iya son su ba. To ka faɗi haka, ka ce haka suke yi, ƴan shi'a ba sa kyautawa, suna tsinewa wayanda suka kashe ƴaƴan annabi. Wallahi muna wannan, kuma muna neman kusanci da Allah da haka yi, saboda ba ma tsoron ka, ba sai muke son, wato muna son mu shiga aljanna ne, ba kabari dai ba a haɗa mu da kai ba. Kai kuma in kana goyon bayan wanda suka kashe ƴaƴan annabi, to Allah ya kashe ka tare da su, Allah ya kai ka inda ya kai su. Shi kenan sai mun ce ba sai ka mu ma addu'a. Manzo Allah ke cewa almar'u ma man ahabba yawm al-qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Ya Allah, ka tashe mu tare da ƴaƴan manzon Allah. Allah, kada ka haɗa mu da makiyar duniya da lahira. Mu a wanda muke cewa wannan shine ainihin shi aiki, shine tabarri da tawalli. Mun ji binciki lamarin manzon Allah, muna son sa, muna son ƴaƴansa, mun barranta daga makiya manzon Allah. Amma wa yake maka sahabbai ne makiya manzon Allah? Wa yake maka? A'a, munafikai daga cikin sahabbai su ne makiya manzon Allah. Kuma wa yake maka babu munafikai? Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a cikin suratul Ma'ida, a ƙarshen ayoyin da aka saukar wa manzon Allah, cewa a cikin Madinati man maradu ala nifaq, a cikin Madina wa man haulaha akwai munafikai, akwai wanda suka yi zurfi ma munafiki, wanda Allah ta'ala ya ce kai kanka manzo Allah baka san su, mu muka san su. Duka musulmi sun yi tifaki da akwai munafikai. Wanda aka sani akwai su Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda nan ba da yawa za mu karanta magana a kansa kan yaƙin Uhud. Duk musulmi sun yi tifaki da samun munafiki. Bambancin mu da ku shine cewa mu mun yarda da hadisin da manzon Allah ya shata mana cewa wannan alama ce da za ka iya gane munafiki. Muna lura mu bi dukkan shine an sani Sayyidina Ali zan ma'aunin da za a gane waye munafiki, waye ba munafiki. Kuma Sahih Muslim ya fitar da hadisi ingantacce, ya fitar da babi a Kitabul Iman, wanda wa karanta shi a darasin da ya gabata. Kitabul Iman, a je a duba kowane littafi, kowane bugu muke da shi na Muslim, babin san ainihin mutanen Madina da Ali yana daga imani. A cikin wannan littafin zaɓe sai na da yake cewa innahu la'ahadun nabiyil ummi ilai. Bayan ya yi rantsuwa ya ce wallazi falakal habba wa bara'a an-nasama innahu la'ahadun nabiyil ummi ilai Allah yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq. To wannan shine ma'aunin duk wanda ma ga yana kin Sayyidina Ali, mun san munafiki ne shi, saboda dama muna mun da kawai kafirci mun san ba za mu kai ta annabi ba. Kuma mu a wajen mu Imam Ali ba kawai sahabi ba ne, a'a, ɗaya ne daga cikin ahlul bait, kuma masu ne mu a wajen mu, saboda haka ba zai wa annabi ƙarya ba.
So lokacin da muka wani ya yi Sayyidina Ali, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi daga ainihin menene wannan sahabin mutumin ba an sare menene ka gani na manta sunansa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Cikin Ansarawa yake cewa mu mutanen Ansaru mun kasance, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu al-Ansari yake cewa mu mutane Ansaru mun kasance muna gwada albarkan ƴaƴanmu ne da Ali. Tun da suka ji Annabi ya faɗa, sai ya ga Imam Ali zai wuce, sai jawo nan sai ce kana son wannan? Da ya ga yaro ya ce yana son shi, kenan zai shiga gida da murna da su cewa ɗan nan mai albarka ne. To haka suke, mu ma muna koyi da sahabbai lokacin da muka yi riko da wannan sunna. To a yanzu ma ba wai kawai a tarihi ba, a yanzu haka idan muka ga mutum komai girman gemu, komai girman naɗi, muka yana da matsala da ahalin baiti da ƴaƴan mu na Allah Allah ya mu karɓa addinin sa ba ma san sa jabu ne shi, saboda mun san inda ba mu addini shi munafiki ne shi, munafiki ne shi. Bai yiwuwa imani ya haɗu da ƙin Sayyidina Ali, ba zai yiwuwa jama'a. To wannan muke yi, idan za ka tume mu da sunan mu na yanka, idan da ba mu nan wasu ke magana da yawun mu, yanzu akwai mu a ƙasar nan, ba inda ba mu mabiya masanin halin ta akwai su, suna da samuwa ba inda ba su. Su dan ne ya ka je ka saurari wani wanda yake abokin adawarsu, shi zai gaya maka su. Wannan ya saba wa adalci. Saboda haka kenan musulunci ya saba da adalci, ba ya hukunta kowa da hukunci ɗaya, yakan kalli aikin mutum ne ya hukunta shi da wannan aikin. Wa yahtarimu wa yamda kulli man infasala an aksariyatihim al-fasida. Zaka ga Alqur'ani da musulunci yana girmamawa, yana daraja duk wanda ya rabu da waɗannan masu yawan fasidan na Yahudawa, wa khada'a lil haqq, ya kankan da kai wa gaskiya, wal iman, da imani. Wa hadha huwa uslub al islam. Yace to wannan shine hanyar da musulunci ke bi, allazi la yu'adi ahadan, musulunci ba ya faɗa da wani ala asasin launi wal unsur, saboda kalarsa ko jinsinsa, bal yu'adi ala asasi i'tiqadiyyun mahd. In yayi matsala da shi, ya samu faɗa da shi, to akan aqidar sa ne, tsantsan aqida. Wa yukashifuhu idza kanat a'malu la tanqadimu ma al-haqq wal 'adl wal khair. Kuma yana fito na fito da shi ne idan ya zama na ayyukansa ba sa dacewa da gaskiya da adalci da alheri. To haka addinin mu yake. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruh. Duk abin da waɗannan bayan Allah musulmin da suka musulunta daga cikin Yahudawa, kar ka damu da dukkan sabon da suka yi da wannan yana nuna maka musulunci, al-islamu yajibu ma qabla, musulunci yana riƙe duk abin da ya gabace shi. Duk abin da kai a da na laifi da sabo bisa kuskure lokacin kana wajen musulunci, idan ka musulunta sai a shafe wancan. Sannan ba a isa ya maka gori kamar yadda yan siyasa ke yi, wata ji mutum sabon shiga wanda da can ba a kafa gwamnati da shi ba, dan hamayya ne. Yanzu gwamnati mai ci sai ga a to don mai shi ba zai yi azumi ba, kamar yadda na yanzu dan siyasa yanzu suke cewa wai ba za su yi azumi ba. Me ma'ana azumi? Jam'iyyar su ba ta kafa mulki ba, saboda haka shi ba zai ci gaba. Mafi yawan yan siyasa na yanzu sun saba wa da na da ko waɗanda ke yi a aƙida. To sai ya sauri ya canza shi ya shigo mai mulki, to zai ga tsofaffin yan wannan jam'iyyar suna mai gori, suna cewa wannan mu ka sama a ciki ba musulunci ba ka isa kai wani gori ba. Kai da aka haifi kakannin kakanninka a musulunci da wanda ya musulunta a yau duk matsayin ku ɗaya.
Duk matsayin ku ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi ataqakum, wanda ya fi ku ɗaukaka, ya fi ku daraja, ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoronsa, ba wanda ya fi ku daɗewa a musulunci. Ta yi wani ya daɗe a musulunci, amma sakamakon bai samu tsoron Allah ba, ya zama daɗewa ba ta mai amfani ba. Wani ya shigo yau, gobe ya shiga aljanna. Ya faru wannan saurayin da ya zama sanadiyyar musuluntar mahaifiyarsa, wanda ya musulunta a hannun Imam Sadiq salamullahi alaihi. Sai Imam Sadiq ya tambaye shi, kana da iyayen ka ɗayan suna da rai ko dukan su? Ya ce a sai mahaifiyarsa. Imam Sadiq ya mai wasiya sosai wajen kyautatawa wannan tsohuwar mahaifiyarsa. Ita ba yahudiya ce, shi ya musulunta. Da yana ganin cewa musulunci kamar yana kyamar su, ya cewa mahaifiyarka ce, ka kyautata mata, ka kyautata suhubanta. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, haka Allah ta'ala ya ce ka zauna da su a duniya ko da sun saba maka addini da kyautatawa. Sai ga shi albarkan wannan kyautatawa da ya zo yana mata, ya ɗaukan makansa yin abin da da can baya yi lokacin yana tsohon addininsa. Ta ga yanzu shi ne yake mata kitso, yakan zo ya zaunar da kanta a kan cinyarsa yana cire mata kwarkwata. Tsohuwa ce, duk abin da take so ya yi mata. Sai ta ce, ɗana, ko ka sake aboki ne, ta yi bakon aboki. Sai ce, eh, yanzu na abokanci jikan manzan Allah. Imam Sadiq ya gaya mata. Sai ta ce, halashi ya koya maka wannan? Eh, shi ne nuna mana yadda addinin su a kawai, wato babu kyama har mu ma. Ce ga mu yadda ake shiga addinin. Yana gaya mata ta musulunta a yau gashi da yi mutu. Amma misali ya mata sallah kai tsaye, ba ta wahala ba, zuwa aljanna insha Allah. So kaji inda Allah ya ce abunsa shakkot. Shi yasa Imamu yake ƙarfafa muhimmancin kira zuwa ga addini ta hanyar aiki. Kaga aiki ne yasa wannan ɗan uwan zai ji daɗin ya gama idan su tare da shi a aljanna, zai ji daɗi. To yaya yayi da ya tabbata addini a aikace, sai gashi ya dace. A ƙarshen rayuwarta Allah subhanahu wata'ala ya sanya sai kyakkyawar ƙarshe. So mu addinin mu babu wannan ɗabaƙiya ɗin cewa wannan duk wanda ya canza ya gyara, to Allah subhanahu wata'ala zai kyautata masa. Shine abin da yake faɗi a nan, yake cewa duk wanda ya kyautata ya gyara, to insha Allah babu wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, ay falan yudayyi'u inda Allah. Duk abin da suka aikata na alheri ba za a koye shi ba, ba za a batar da shi ba, Allah ta'ala zai tada da su. Mu'aqqiban bi zalika ala al-ibarat as-sabiqa wa mukammilan lil aya, wa ya'ni bi qawlihi, yake ƙari da ci gaba da bayanin ayar da ta gabata, abin da yake nufi anna haula allazina aslamu, wayannan da suka musulunta, wattakhadhu mawaqi'ahum fi sufufil muttaqin, suka ɗauki guri a sahu, suka samar da kansu a cikin sahun masu taqwa, lan yudayyi Allahu lahum amala, Allah ta'ala ba zai sauya ayyukansu ba. Wa in kanu kan irtakabu fi sabiqi halihim martakabuhu, ko da kuwa a can baya, a da can sun aikata nau'o'i na sabo daban-daban, min al'asam, na sabo da zunubi, wa ma ikhtarafuhu min al-ma'asi, da abin da suka ainihin tsorura na sabo. Zalika, wannan kuwa, li annahum qad a'adu nazara fi sulukihim, saboda sun canza. Allah subhanahu wa ta'ala mai jin bayin jama'a, ba ya toshe wa mutane hanyar tuba, Allah ba ya toshe wa aslahum masarahum, suka gyara matafiyarsu, wa ghayyaru mawqifahum, suka gyara, suka canza matsayarsu. A nan gurin yana da kyau sosai mu mu'amala da mutane kan mu ba su dama na tuba. Wani lokaci za ka samu cewa mai laifi abokanansa su suke ƙara zuga shi su sa ya ki tuba saboda tsana da suke mai.
Mutum ya yi abu da ya bari, ya tuba, ya zama mutumin kirki, amma kullum ana tuna mishi da wancan saɓon. Wannan bai kamata ba. Sam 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 bai kamata ba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda ya zunubi ya tuba kamar wanda baya da zunubi. Allah aka saba shi kuma ya yaye, kai kuma asuwa, kai asuwa. Saboda haka komai girman zunubi, to rashin tuba da yanke ƙauna daga rahaman Allah ya fi shi girma. Yana daga cikin mafi girman laifuka mutum ya ɗauka cewa kai zunubi na ya yi girman da ba zan iya tuba ba. Za ka iya tuba ba, za ka iya tuba sosai, za ka iya tuba. Kawai abin da za ka yi shine wani lokaci tuban naka zai buƙaci hijira, zai buƙaci canza gari. Idan garin da kake kai ba za ka iya wani sako ba, zai buƙaci canza unguwa. Wani lokaci mutum yanayin unguwar da yake rayuwa ne ya haɗa yan banza waɗanda ba za su ƙyale shi ya zama na gari ba. To sai ka sai da gidanka ka nemi wani tafiya. In kuwa haya kake yi ma ya zo da gidan sauƙi, sai ka canza. Haya kana ƙarewa sai ka bar nan unguwar ka nemi wani. Hijira yana taimakawa wajen barin sako na gaba ɗaya. Amma ka dage wajen zama majalisin nan da kake zama a nan ake sako, ka tuba ka gane kuma ka ci gaba da zama a gurin, a dole za ka koma ruwa. Tuban ba zai yiwu ba, zai zama tuban muzuru. Me amfani da wa'annan ranaku, wa'annan darare, wa'annan ainihin wata, wannan wata mai albarka, watan rahama, watan jinƙai, watan komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gyara halayenmu. Halayenmu akwai buƙatar gyara sosai. Abubuwan da muke jin labarin shi a wasu ƙasashe ya fara zuwa nan ƙasar. Ba wani abu wanda ya ja mana illa halayenmu, gurɓacewar yanayi. Wallahi lokacin muna yara, na san lokacin da a irin shekaru na, ba wani babba ba ne ne shekaru, idan aka yi mutuwa a unguwa yara suna tsoron fita, sai a yi sati yaro bai fita ba saboda an yi mutuwa gawa. Haka ne ko ba ka ba ne? Duk mutane sun san wannan. Idan kuwa aka fito kai makara, masallaci ne makara, yara ba sa yadda su yi sallah wajen. An san makara ko? Wannan tagon, wannan abin da ake amfani da shi, me sunan shi? Eh, yawa, wannan dai abin da ake amfani da shi a yi, eh, gwangwala. Sallu ala Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan gwangwala din da ake amfani da shi wajen ne, wajen yin makarar da ake ɗaukar gawa. Wallahi idan akwai ta a masallaci, muna yara tsoron shiga irin wannan masallaci saboda tsoron mutuwa. Amma da aka dinga yin fina-finai na kisa suka yaɗu, ka ga ainihin yaro ƙarami ya riƙa bindiga yana wasa da ita, ya kashe kaza, ya kashe kaza. Sai ga shi hatta a irin ƙasar Saudiya an samu wani yaro ya halaka babansa. Baban soja ne, yaro ɗan shekara 4. Ya ce wa baban, lallai yau fa na gaji, kullum ina cewa a zo min da kayan wasa kana ki, kakka kuskure ka dawo babu kayan wasa. Baban sai ya mantawa har kullum. Ya ce an zo da ita, ya ce a sai kawai yaro ya fusata, ya je ya zaro bindigan uban ya saitin goshin shi. A ina ya koyi saitin goshin kai? Ya harba a cin ya ɗana ta fa kawai sai ba raka ja yaro. Da aka tambaye shi, ya ba ta mun rai ya gani a cin. Irin wannan kisan illan da muke gani, yan sara suka an yi ta a garuruwa da sunaye daban-daban. Alhamdulillah, a nan garin naku an samu ci gaba, an kawar da abin da kuke cewa kalare. Alhamdulillah, yanzu ba mu da wani ɗan kalare, kamar yadda gwamnan Lagos ne wancan aka ce ya cire, babu yanzu area boy sai good boy, saboda mutum na iya canzawa aiki. To wannan ya kamata mutum ya canza tun kafin lokaci ya kure masa. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. In ya shiga zai fita khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Haka fa al'amari ne. Amma Fitar da rai ya zama kiyashi jama'a. Wannan wallahi da can ana jin labarin shi na ƙasashen kafirai, amma yanzu ya fara shiga ƙasashen da kowane zari'a. Malaman fikihu gaba ɗayan ba su da saɓani akan cewa menene tudra'ul hududu bishubahat. Idan akwai shubha ba a yanke haji. Mutum ne ya cancanci mutuwa, a yanke mai hukuncin kisa, sai ya zamana a shari'a aka samu shubuha akan wannan hukunci din, to dole ne a ƙyale su, za a kashe shi, saboda zubar da rai hatsari ne. Ya tabbata a hadisi mutawatir cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo gaban Ka'aba, yana kallon Ka'aba yana cewa ke mai girma ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma hurman jinin mu'mini ya fi girma. Amma yau ga shi nan a yayanmu dan a zubar da jini ba a bakin komai ba ne, da shakka shakka ya yi sa a zubar da jinin mutum jama'a, da shubha ya yi sa a zubar, bacin rai, saɓanin ra'ayi, wannan na da ra'ayin shi, wannan na da naki, zan yanke mishi hukuncin kisa, ran da ba ni na halitta ba zan kashe shi. Su dole a ci gaba da faɗin gaskiya ko da za a yi ta kisa, saboda ita gaskiya ɗaya ce, dole a faɗa. Wani wajibi ne a shari'a da dole sai an faɗe shi, saboda kada ya zama uzuri ga wanda zai kisa ya ce ba a tuna mishi ba. Wallahi mutumin da baya iya kashe ɗan tsako haka kawai ba tare da zai ci ba, musamman jinsin musulmi na ƙasar nan baya iya. Amma dama tun daga lokacin da aka samu za a ga yara haka siddan suna gudu suna bin su jangwalagwa da kawai don su kashe shi, na san za a samu matsala a ƙasar nan. Suna jin me kuke cewa mage ko kyanwa kuliya, haka siddan ba na yake ba ya kashe ta. Wannan duka muka san za a samu matsala. Mutane sun fara fita daga ɗabi'arsu. A ɗabi'a zaki duk yayin an yi ittifaqi masana namun daji cewa idan ka ga zaki yana bi dabba to yana jin yunwa ne, amma idan ya ci ya ƙoshi to dabbobin da suka san a ƙoshe yake za ka suna tsalle-tsalle a gaban shi, ba ruwan shi da kowa. Yana nan har kuma lokacin da ya ƙara jin yunwa, idan sun fi dubu ba ruwan shi da su, ba kashe wannan zai kashe ya kashe ba, zai kashe daidai buƙatar cikin sa ne. Wanda zai kashe ya yi kiwo, in ya ƙoshi shi kenan sauran sai ya bar ma sauran dabbobi, ɗayan ma ba zai lalata ta ba, wanda ya ci sai ya bawa ƙananan dabbobi su ma su zo su ci. Kuma daga lokacin su sauran ƙananan dabbobi suna gane zaki ya ƙoshi ko bai ƙoshi, in ya ƙoshi zai ci ta wasa a gaban sa, ruwan da sun ga lokacin jin yunwan shi ya kusa sai kowa ya gaban. Idan dabba baya kisa sai daidai da buƙata, kada kai dan adam ka zama kawai saboda tashakki jin daɗi. Yan siyasar musu suka fara buɗe wannan babban ƙofar daidai siyasa aka fara yi a ƙasar nan. Siyasar da ake a baya ba a yi ba, abokin hamayya ta bari in biya a kashe mun shi. Duk mun sani ba mun san wannan. To dama irin wannan masifa in ta zo, wattaqu fitna, ku ji tsoron fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ba wa'anda suka zalunci suka kirkire ta kadai ba ne. Mun san a wa'ancan siyasosin da aka yi na baya baya mutane da yawa sun bar duniya ta hanyar wannan siyasa. Duk mun sani, duk ɗan Najeriya ya san haka ne. Daga wanda za a an san cewa yana da asma a ɗan fesa mishi abin da zai kashe shi. Silent killing, sai wanda da gaske ne za a tura da sunan yan fashi da makami yanka shi. Ka ga musulmi ya shiga irin wannan siyasa ɗin. So wannan abin dole ne mu gaya wa juna gaskiya cewa mu koma ga Allah. Wallahi tuba ƙofar da abu ɗaya take jama'a. Komai girman zunubin ka in ka koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe ka. Na taɓa faɗin wannan a wasu darussa da sani gaba da yin mai an ruwaito cewa lokacin annabi Musa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam aka yi fari mai tsanani. Ya saba zuwa inda zai je magana da Allah kai tsaye. Banu Isra'ila suka ce wahala kai wahala, ainihin nonuwan iyaye ya ƙafi, dabbobinmu ba ruwa ba abinci, mu kanmu babu, ana cikin fari. Ka roƙa mana Allah ta'ala ya saukar da ni'imarsa gare mu. Annabi Musa ya ce yana munajati da Allah subhanahu wa ta'ala tare da dukkan mutane an haɗu, ya sa a yi roƙon ruwa. Dukkan manyan banu Isra'ila sun zo ana kuka, yara an nisanta su da iyayensu, dabbobi an raba su da 'ya'yayensu, saboda kowa uwan dabba tana kuka, ɗan reno mai shan nono na kuka, saboda a samar da matsayi na tausayi. Yan an ruwaito wannan a sallar ruwa ana iya yi. Annabi Musa ya ɗaga kai yana addu'a, ya ce ya Allah ka saukar mana da rahamarka. Allah ta'ala ya ce a cikin ku akwai wani mutum wanda zunubin shi ya yi yawa ta yadda idan za ku shekara 1000 kuna addu'a ba zan saukar da ni'ima ba, matuƙar wanda yana cikin ku. Kuma yana gudu. Annabi Musa ya juyo cikin al'umma, cikin jama'a, sai ka san wannan laifin ba ƙaramin laifi ba. Ya kalli al'umma ya ce ya ku jama'an nan ku ji tsoron Allah, a cikin mu yanzu na gaya wa Allah buƙatar mu. Allah ta'ala ya ce a cikin mu nan akwai mutum ɗaya wanda girman zunubinsa ya yi girman da ba zai saukar da ni'imarsa ba matuƙar yana cikin mu, don haka ya taimake mu saboda tausayin jama'a ya fita ya ban mu saboda Allah ya saukar da ni'imarsa ya amsa. Nan take mutumin da ya ji ya san shi waye, sai dukkan da kansa ya fashe wa Allah da kuka, ya ce Allah yanzu idan na fita a cikin al'ummar nan shi kenan na zama mummuni, ba wanda zai karɓe ni. Allah na tuba, Allah ba ni da wani makoma sai gare ka, na gudu amma gare ka zan zo saboda babu wata mafaka sai naka. Allah ba inda zan je in tsira sai waje ka, Allah ka yafe mu, Allah tuba nake, Allah sai kai. Kafin ya rufe bakinsa mutumin kawai sai aka shiga ruwa. Annabi Musa yana tsaye yana ta magana da Allah a fita daga kowa ya tashi ya fita ba, sai sai ga ruwa ya bayyana a gurin. Sai Annabi Musa ya juya ya ce ya Ubangiji, ba mu ga kowa tashi ba kuma an fara ruwa. Sai ce a yanzu na yi ruwan ne albarkaci shi wannan bawan nawa. Wannan wanda yake da babban zunubin na ya ce mai girman irin tubar da yi shi ne ya sa na saukar da rama a gare ku. Sai sai Allah a nuna mai ya ce lokacin yana mai laifi, lokacin da na yi fushi da shi ban nuna maka shi ba, na rufa mai asiri, ballantana yanzu da ya dawo ba zan tuna mai asiri. Ɗaya daga cikin manyan annabawa ulul azum ake wa haka ne. Jama'a ƙofar tuba a buɗe take. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sanya mu cikin masu koma masa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.